Uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal haƙiƙa muna samun tambayoyi daga masu bibiyanmu daga sassa daban-daban. Wannan ya sa na ga dacewar ya kamata in fito in yi magana ta musamman in amsa tambayoyin nan da muke samu, domin alal aƙalla ya taimaka ma sauran waɗanda suke son su mun irin wannan tambayan kuma ba su samu dama ba. So da yawa nakan samu tambayoyi akan magana abin da ya shafi taurarin mutum. Mutum ya ce, malam an ce wai taurarin mutum na kullewa, malam an ce taurarin mutum na dukushewa, malam an ce taurarin mutum na rashin lafiya da dai sauransu. Muna samun tambayoyi akan abin da ya shafi bincike da duba da taurarin da suka shafi ma'aurata tsakanin mata da miji. Wannan kusan kullum mukan samu tambayoyin na a WhatsApp, kusan zan iya cewa ma na gaji da amsawa. Wannan yasa na ga dacewan bari in fito in faɗi, in ba da shawara musamman ga waɗanda suke ganin ƙiman mu kuma suke bibiyan mu kuma suke son su ji wani abu daga gare mu. Da farko bayanin nan da zan yi, zan yi bayani ne akan fahimta ta ga addinin musulunci da kuma abubuwan da na ji daga malamai. Abin da ya shafi ilimi na bincike, akwai ilimi na asiri, akwai ilimi na tub na magani, akwai ilimi na sanin addu'a. Ma'ana ilimi yana da faɗi, suna nan daban-daban. Kawai abubuwan da ake la'akari da shi shine abubuwan da mutum zai nema na ilimin da kuma shi kanshi ilimin. Mai Alƙur'ani ya ce, mai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sannan mai malamai suka ce. A alal haƙiƙa akwai samuwan ilimin da ake kira ilimi na taurari, kuma akwai malaman da suka wato shahara kuma suka san wannan abu. Sannan akwai ilimi na magunguna, wayanda kuma su sun shahara sun san yadda ake haɗa magunguna da itatuwa da sauransu. Sannan akwai ilimi na abin da ya shafi addu'a, akwai malaman da su sun san addu'a, sun karanta littattafan addu'o'i, sun karanta hadisai da ya koyar da addu'o'i. To sai dai abin magana a nan shine, ko shawara a nan shine, a matsayinka na musulmi dole za ka riƙa la'akari da abin da ba zai saɓa ma koyarwar addininka ba. Wannan shine na farko. Sannan kuma ka riƙa sauraron malamai daban-daban da abubuwan da suka ce akan matsala daban-daban. Sai ya zama da cewa ka ɗauki cikin abubuwan da suka faɗa, sai ka ɗauki wanda ya fi dacewa, sai ka yi aiki da shi. Wato shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suke sauraron magana sai su bi mafi kyawun magana, ma'ana su ɗauki maganan da ya fi kyawu su yi amfani da shi. To da abin baka shawara ne shi ne dangane da mutum ya ce a bincika masa tauraronsa ko a masa bincike, saɓanin duk fahimtoci da muke da shi, ma'ana kowace fahimta da ka ɗauka, da yawa daga cikin malamai a waɗannan fahimtocin suna tafiya akan haramcin yin bincike, haramcin yin duba, haramcin irin waɗannan abubuwa ɗin. A nan zan fara sa muku wato bayani na Sheikh ko in ce Professor Ibrahim Makari, ku ji fahimtarsa akan wannan mahanga.
Muna tambayar mahangan shari'a game da ilimin taurari da aufak da ramli da sauransu. Ya danganta, in dai dan binciken wani sirri ne a gano wani abu boyayye ko makamancin wannan, haramun ne. Haramun ne. Sannan game da burji da ake dubawa ma'aurata, ba wani dalili, kawai ka yi istikhara in kana son aure, Allah ya baku zama lafiya. Ba na ce ilimomin ba gaskiya ba ne, amma dai ba kyau, ba kyau shagala da waɗannan abubuwan.
Bayan kun saurari abin da malam ke cewa, to har wa yau idan muka leƙa gidan malamai na ilimi waɗanda suka san ilimin addini, za mu ji cewa da yawa suna kawo cewa idan za ka duba littattafan fiƙihu Hatta waɗanda suke istinbaɗin ahkam, wato hukunce-hukunce a yanzu, to za ka ji cewa suna cewa wannan ilimin haramun ne, musamman idan za ka bincika domin ka in za ka yi bincike ko kuma za ka yi wani abu wanda ya saba ma abubuwa na shari'a. To sannan ƙari akan wannan su magani ya halatta a yi addu'a, amma mu sani akwai addu'a, akwai addu'o'i, akwai musamman dai magani, akwai magungunan da suke yin su haramun ne, kuma yin su akwai shubha ko da ko an yi amfani da ayoyin Alkur'ani, wanda za ka ga cewa ya fi kama da ko wulaƙanta Alkur'ani ko tsafi. Saboda haka ga waɗanda suke bibiyan mu, suke mana tambayoyi irin wannan, kuma suke son su ji fahimtar mu, lallai tabbas mu bi a hankali. Alal misali, da yawa za mu ga cewa mutum zai zo ya ce ya baka maganin rabuwa, sai ya ce ka rubuta ayan Alkur'ani, misali haihata haihata limatu adun, sai ya ce maybe ka rubuta a bakin takarda, sai ya ce ka sa kaza, ka sa kaza, sai ya ce ka je ka jefa a masai inda ake bayan gida. Yanzu dan Allah da Annabi, a cikin nan babu walakanta Alkur'ani? Ko kuma ta yi ya faɗi wani abin da kaɗan an sani najasa ne, kaman jini najasa ne, kaman bara gurbi najasa ne, kaman kaza najasa ne, sai a haɗa shi da ayan Alkur'ani. To saboda haka ga waɗanda suke bibiyan mu, ga waɗanda suke mana tambayoyi, duk wani abin da wani zai faɗa ma, duk wani maganin da wani zai gaya ma, duk wani sirri da wani zai faɗa ma, ka riƙa kwatantawa ka ga me malamai suka fi cewa a kai, sannan kuma menene fi dacewa da shari'a. Kana da hankali, kai ba mahaukaci ba ne. Kar ka je ka yi abin da maganar lahirar nan fa kaman gobe ne, ka yi abin da za ka je ba za ka iya amsa tambaya a wurin Allah da mala'ikunsa ba. Amma lalle addu'a yana da kyau, addu'a abin ƙarfafawa ne, kuma babu wani matsala ko ta sihiri ko na wani abu da musulunci bai fitar mana da magani. Ban son magana ya tsawo, amma ina jin da wannan takaitaccen bayanin na amsa tambayoyi da dama da ake mana. Duk wanda ya kawo ma wani asiri, in dai za a yi da wani abin sabon Allah, ka aje masa asirinsa. In dai wannan abun ya yi kama da wasu tsafi, ka aje masa kayansa. Idan wannan abun maganan bincike, bincike da yawa yakan kawo ma ka jefa cikin matsala, ka fada cikin matsala, ka fada cikin zargi, ka fara cikin zaton mutane. Sannan kuma mu bi a hankali da 'yan damfara da sunan malanta ko da sunan asiri. Kullum ko jiya an turo min, "Malam, ina buƙatar turare kaza." Wani turare da wani ya je gyara shi, ya customizing ɗin shi, ya sa mai sunan da yake so, ya ce ka nema, ko kuma zai ma tasarifin kuɗi, ko zai ma kaza. Wallahi mu yi taka tsantsan. Kar ka fada cikin 'yan damfara, kar ka fada cikin wanda zai wajen ma magani zai mallake ka yi ta karɓar dukiya a hannunka. Mutane yanzu tsoron Allah ya takaita, kuma mafi yawancin yanzu waɗanda suke amsa sunan malanta ko suke Allah ya hore wasu Alkur'ani ko wani abu, suna amfani da waɗannan suna damfarar mutane. Saboda ilimi daban, aiki daban. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cewa babu ilimi in babu aiki da shi. Allah ya shirya da mu da shiryansa, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon bi, mu ma masu laifuka ne Allah ya ba mu ikon tuba kuma ya ba mu ikon gyarawa daga laifukan da muke aikata. Wassalamu alaikum.